Ka taɓa mafarkin damisa? Menene ma'anar mafarkin damisa? Menene ma'anar kaga damisa a cikin gidanka? Wai menene ma'anar kaga damisa ta kawo maka hari? Ta kawo maka hari. Ko kuma kaga kuna faɗa da damisa. Menene ma'anar kiwon damisa? Kayi mafarki kana kiwon damisa. Menene ma'anar mace tayi mafarkin damisa? To a biyo mu a wannan bidiyon don jin wannan amsoshin. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fassarar mafarki. Da Allah masu saƙonni na WhatsApp suyi haƙuri, son samu dai su dinga kira direct, ina ga zai fi, saboda gaskiya saƙon a WhatsApp bayi da tabbaci. Direct call ɗin nan na yi bidiyo akan lokacin kira da za a dinga samu na, wanda da yawa kullum ana kira na, kullum lokacin nan ana kira na ana samu na. Saboda haka ya kamata a dinga ƙoƙari ana kira direct ɗin ƙarfe 10 zuwa 11. Daga nan idan akwai wani yanayi da za a samar da yadda za a yi, to sai a samar da yadda za a yi. Amma WhatsApp ɗin ku kanku in kuka ga yadda al'amarin yake za ku tausaya mun. Eh, lokacin baya ba da wato a tsaya ayi abubuwan. Wallahi WhatsApp ɗin voice note mai minti 2 yana da wahala in saurare shi ba tare da an kirawo, imma direct call imma kiran WhatsApp ɗin, kuma ana kira zai tsaya. To saboda haka shi yasa ake ɗan shan wahala. To menene ma'anar mafarkin damisa? Damisa kamar yadda aka ce da Annabilisi da Ibnu Sirina ba su yawaita bayani a cikin bayanin mafarkinta ba kamar yadda suka yi akan kura da zaki. To amma dai ala ayyi halin suna cewa shi wato damisa mafarkinsa yakan ɗauki izza da kuma wato faɗa a ji. Izza da faɗa a ji, irin duk abunda kake so ɗin nan a sunkuya maka akan wannan. Kuma yana magana akan girma da girman kai wanda zai aboci hakan. Ƙaramin damisa to wannan shi ba'a son sa, in ka gani kayi addu'a. In kaga macen damisa, to idan istikhara kayi kake so kaga alhairi da waye, to matan nan taka tana son ka zama mai in ta faɗa ka ji, yawwa tana so ka zama mijinta ce, ta tsarin ta kenan. Anyi haka za a zauna lafiya. Kamar ana gaya maka ga abunda yake faruwa ne. In istikhara kayi akan aure sai kake mafarkin damisa mace, to ana gaya maka cewar ita wannan da kake son aura ga irin halinta. Ita in ana so a zauna lafiya to ka zama mijinta ce, in tace dama ayi dama, in tace hagu ayi hagu. To Allah ya kiyaye. Sannan shi damisa kamar yadda suka faɗa yakan yi nuni a bisa kwanuka na izza wanda suka shuɗe, wanda suka ƙare. To amma sautin ta idan ka jiyo muryanta, to wannan maƙiyi ne da ake tsoron cutar sa. A mafarki kaji kukanta, to wannan maƙiyi ne wanda wannan maƙiyin mai cutarwa ne, ana tsoron cutar sa. Amma idan ka ganta a keji, a akurki an kulle ta, To kayi nasara akan wani gagarumin maƙiyinka ne. Eh, kayi nasara akan gagarumin wani maƙiyinka. Saboda haka wannan ana so, musamman idan kana dafa'i, ayyuka aka baka na dafa'i, ka bubbuga ka bubbuga, ta yiwu ma sai ka ɗan karanta aikin su wallaili ko asirru, kana so ka ga yaya ƙarfin al'amarin nan. Cikin taimakon Allah sai ka ga cewan ga damisa a cikin keji an kulle ta. To wannan ana gaya maka maƙiyanka ka ci nasara a kansu, dafa'i yayi kyau. To shi kuma idan ka ganta a cikin gida, to ana maka kashedi da maƙiyi wanda ba'a amincewa lamarinsa, zai iya cutar da kai a kowane irin yanayi. Saboda haka kamar ya shigo cikin rayuwarka, sai kayi hankali, maƙiyi ko maƙiya. Saboda haka sannan dai ganin sa a ƙofar gida shima wannan ba'a so. Amma shi idan an gan shi a gida in a ƙulle yake, to wannan arziki ne da buwaya, ma'ana in a ɗaure yake wannan ba matsala. To sannan idan ya kawo maka hari, kawo maka farmaki, to wannan yana nuni a bisa ƙiyayya ta wani mutum wanda yake fajiri ne a husuma. Ma'ana in ja-in-ja ta haɗa ku da shi, zaka ga fajirci a ciki, maƙiyi ne kuma. Har ila yau hujumin sa ba'a so lallai lallai, ana buƙatar mutum ya tashi da dafa'i. Illa iyaka sai idan ka ci nasara a kansa ko kuma ka gudu. Idan ka gudu ko ka ci nasara a kansa, to wannan yana nuni a bisa samun aminci. Amma idan ya cije ka, to wannan cutarwa ce daga maƙiyi, ko ya maka asiri ya taɓa ka ko wani abu makamancin wannan. Amma in ka kada shi, to wannan yana nuni cewan zaka ci nasara akan magautan ka da maƙiyan ka. To shi kuma kiwon sa, afwan, kiwon sa idan kayi mafarki kana kiwon shi, idan mai sabo ne ba mai kawo ma hari ba, yana abu, wannan yana nuni a bisa izza da buwaya. Sannan mace idan tayi mafarkin damisa, wannan ba'a so kwata-kwata. Eh, ba'a so, illa iyaka sai in tana istikhara ne tayi mafarkin damisa, to ana nuna mata mijin da zata aura yana so in ya ce gabas ayi gabas, in ya ce yamma ayi yamma. Kamar ana sanar da ita in tana so ta zauna lafiya ga abunda zata yi. To amma idan ta ga ta haifi damisa, mai ciki ta haifi damisa, to ita tana da ciki, to kuma ana mata bishara zata haifi ɗa namiji ne. Allah masani. Ma'as.